Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Misbaha, wanda Sa'adatu Waziri Gombe ta wallafa. In masu sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji nan ta yi murmushi tace, "Na ji daɗi, namiji nake so mai irin wannan ƙarisa da irin na babbansa, tsayayyen namiji mai nagarta, mai gaskiya, wanda baya tsoro sai dai in wani miskilancin, banda shi ina ma wannan murmushin, mai gashin gira, mai kyakkyawan haƙori, dogon namiji mai tausayi, mai adalci, wanda bai taɓa bin ra'ayin wani ko kwaikwayon wani sai nasa, wanda wani ko wasu ba sa gabansa, mai yin magana ɗaya, mai riƙon alƙawari. Zan yi alfahari da samun namiji kamar ka da samun irin ka. Tabbas na san wannan sai godiya ga Allah, don ya gama bani duniya, sai ƙoƙarin samun ciki da imanin mu ranar tashin alƙiyama. Amin." To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel, masoya na, sai kun ji mu. Yanzu za mu ci gaba. Ta yi murmushi ya ce, "Allah ya ba mu ikon aikata abin da zai kai mu ga wannan kyakkyawan sakamakon duniya da lahira." "Amin," ta amsa. Ya ci gaba da, "Misbaha, magana nake so mu yi ta yi fa, da fatan zaki fahimce ni, bana fatan ki min rashin fahimta, saboda iya gaskiya zan faɗa miki." Tace, "To ina jin ka Dini, insha Allahu zan fahimce ka." Ka sauya ajiyar zuciya ya ce, "Magana Farida ce." Ras ras ta ji gabanta yayi mugun faɗuwa, tuni ta ji hankalinta yana ƙoƙarin gushewa daga jikinta, ta yi mugun rikicewa da ruɗewa, amma sai ta daure ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Maganar da muka yi da Farida, ta ce ta amince mana, sai dai kin san tsakaninki da ba ɓoye-ɓoye." Ta ce, "Haka ne." A zuciyarta ta fara tafawa ta kuma kafe mata kai ga jin me yake ga gyara kwanciya. Ya kalle ta ya ce, "Ba zan samu sukuni da kwanciyar hankali ba har sai na faɗa miki, saboda fahimtar da kika yi min zan sa ki fahimci cewa akwai wani ɓoyayyen al'amari a zuciyata wanda zan iya kai mu ga rashin fahimta ko kamuwa da zargin juna da zukatan dangantakar gaba ɗaya. Misbaha, ke ce sirrin komai na sirrinki." Ƙwarai, amma haka yake Dini. A hankali ya bata labarin yadda suka yi da Farida, ta sake game da waya da kuma text, tana tuno masa da irin soyayyar da suka yi a da, ta kuma irin son shi da ake yi yanzu. Ba za ta iya aure ba kuma ba za ta iya karatu ba, duk da dauriya irin ta Misbaha, amma sai da Dini ya ga ruɗewa da tashin hankali ƙarara a fuskarta, da tashin hankali mai nunuwa da yake nuna dukkanin wani harshen farin cikin su ya zo ƙarshe. Ta kama furta masa da komai domin duk wani ya gane fuskarta wanda ya rabon da ya gani shi tun kafin su yi aure. Ya saurin jawo ta ya manna ta ƙirjinsa ya ce, "Daman sai da nace kar ki min rashin fahimta yadda muka yi da faɗa miki. Bazan ce zan auri Farida, in kin ji da kyau na ce gudun haɗuwa nake da ita, saboda na gaya mata ƙarara ta bar rayuwata har abada tunda ta auri ɗan uwana duk da baya duniya." Ta ɗaga dara-daran idonta suka kaɗa suka yi jawur tace, "Abu ɗaya na sani shine kai mutum ne mai magana ɗaya, mai gaskiya, mutum ne mai cika alƙawari, shine dai na sani. Eh, kar kayi ƙoƙarin canza wannan sanadiyyar da na yi maka, kar kayi ƙoƙarin nuna min kai mai fuska biyu ne ko mai wata ɓoyayyiyar manufa a zuciya wanda ya ɓoye min tun farko. Har yanzu akwai yarda da aminci tsakanin mu. Na yarda da duk wasu maganganun ka na kuma da alƙawarin na faɗa maka, amma in har ka karya nake alƙawari, ni kuma a ranar nawa alƙawarin zai cika. No maganar da muka yi ajiya kuma har yanzu a kanta muke, daga ni har kai mun san mahimmancin alƙawari." Ta miƙe tana cewa, "Ina ganin dare yayi, ya kamata mu koma gida. Kin san ina jin ki kuma kin tare da wani ba mijinki ba." Maganar ta sosa mata zuciya kamar yadda maganganunta suka sosa masa zuciya. Ta juya kalle tace, "Ba a jeji muke ba, kuma tare da mijina nake ba wani ba, sai dai ni nan ba gidan kwana bana ba ne, wajen zaman mu ban, sannan kuma ka sani garin nan akwai go slow, wannan ya ishe mu akan hanya duk da dare ne." Amma ba tare da saurare shi ba ta zare jakarta ta fita. A zuciyarta tana kai minti tana cewa, "Dini akwai iya faɗa, wani mutuwa mutum kamar magana ba tare da ya san ina zafin da mutum zai ji a zuciya ba." Shi kuwa ya bi ta da kallo yana jin zafin abin da tayi masa ya ce, "Yau Bahijja ta fara nuna min halin nata cewa ita isasshiya ce, wannan jin kanta.
Take so ɓullo min da shi. Zaman sa yayi har na mintuna 30 domin ya nuna mata ita bata isa ba, bata san halin Dini ba. Ai ba komai ba ne don ya nuna mata iyaka bai fita ba lokacin domin su tafi, sai ya nuna mata bata isa ba. Don haka ta zauna a mota ta zaro laptop tana reading da ta saba da karance-karance na fannin aikinta, tana yi tana tana zafi game da zancen Farida da Dini. Ta shiga wani mugun tunani mai zurfi tare da wani irin kishi mai zafi da kuma ruɗe ido ta tana addu'a Allah ya yaye mata abin da yake damunta. Tayi a yanzu, amma tabbas ta hangi masa wani abu da ta faran ya faru. Har Dini ya shigo mota amma bata san ya shigo ba sai da ya tayar da motar sannan ta ankara. Wannan shine ya ƙara bashi haushi. A tunaninsa karatun take tayi banza da shi saboda yadda ya ƙura mata lifton ido. Har suka isa gida babu wanda ya ce wa wani kansa. Tun daga gate mai gida ya ba su labarin an yi baƙi daga Kaduna. Bai kai ga rufe baki ba sai ga su Dini ƙarami da gudu suna "Oyo yaya uncle." Dini kamar an mafarki sun ganin su daga ido da ido da Misbaha zata yi ta hangi Farida tsaye a bakin ƙofa tana murmushi, ta sha kwalliya tamkar wata sabuwar amarya mai jiran angonta ya shigo ɗakin. Nan ta ji gabanta yayi mugun faɗuwa, amma saboda iya ita miskila kanta ce kuma yadda ta ji ta a daidai saboda abin da ya haɗa su da Dini a gidan gonar su. Murmushi ta sakar masa, ta bi kan yaran tana shafar tana cewa, "A'a, yau manyan baƙi muka yi, mai gida na kaina ni kaina yau sauka a gari babu labari turo baka baƙi," kamar yadda yara suka shagwaɓa tace, "Ni gaskiya na yi fushi." Ya rungume ta yana faɗin, "Sorry Anty Bahijja, mama ta sa muka zo har shiri wai don mu baku sport." Misbaha ta girgiza kai tana kalli Farida tace, "Lallai mama ta kyauta don kuna son a son sannunku da zuwa." Shi kuwa Dini ya tsaya yana kallon su domin sun zama abin kallo. Ya lura ta iya biye masa yara da su harkar su da baya masu tsananin faɗa da kishi da take yi da Farida bai sa ta nuna shi a zahiri ba. Mace ce mai iya ɓoye sirrinta musamman a gaban mutum, amma shi ya san tashin hankalin da yake gaban shi in ya gabatar da Farida ma aka yi kare balle gida. To wai shin me ya kawo ta garin Lagos? Ko dai saboda salon don ta ga masa hankalin wargaza masa hankali ne? Tabbas shi kaɗai ya san tashin hankalin da zai su shiga da shi da Misbaha. Tana ta iya ɗaga masa ƙafa hakan komai amma banda magana akan Farida. Tana ta matuƙar rauni wurin yanayin cikin wani tunani sai ga Farida ta katse tana, "Sannunku da dawowa Uncle Dini." Tana dariya tace, "Tun da ɗazu jiran ku muke amma shiru." Farida tace, "Ke ma kamar yarinya Uncle Dini ko yake haka ɗin yake." Nan tayi murmushi ta ce, "Ya hanya ta fatan kun iso lafiya, amma ma'aikatan gidan sun matuƙar kyakkyawan karɓa kamar yadda muka ƙware wajen tarban manyan baƙi na gida." Ai kuwa Farida ta amsa, "Duk da mu ma ɗin nan kamar gidan yake wurin mu." Misbaha tayi murmushi tace, "Yes, kamar gidan Hausar ma akwai bambanci, sai dai duk da haka mu ba mu wasa da baƙi a gidan nan." Ƙarance cikin gidan irin tarbar da aka yi musu ta isa ko tayi kaɗan tunda yadda Farida ta so yin magana Dini. Sai Misbaha ta tare a bakin ta amsa, "Ikon Allah ya wuce wannan miskilin irin abubuwan da suke motsowa Allah." Tare suka kutsa cikin falon suka tarar da Baba Ali da Baba Zulai amma aikin gida suke ga an kammala komai. Kayan abinci da na shaye-shaye suka gabatar musu. Misbaha ta kalli Baba Ali tace, "Sannunku, da fatan kun bashi masauki mai kyau ko?" Baba Ali tace, "Eh, na kai su can sashen baƙi na gidan, amma ta ce a ɗakin ki zata sauka." To abinka da ƴan gida ba baki ba ban yi mata musu ba. A'a Baba Ali, kin kyauta da baki mata musu ba, amma mu gidan nan alhamdulillahi, Allah ya ba mu wadata ba takura, kowa ya zo ya sauka zai saki jin daɗi in za zuwa ji na shirya wa Dini baya yanzu yayi wanka. Nan ta yi ciki har ya juya zai bi ta sai Farida ta kira shi. Uncle Dini ya ko gaisuwa mai kyau ba mu yi ba balle na faɗa maka me ya kawo mu. Gaba ɗaya ya ruɗe ya rasa me yake cikin. Bahijja tana jin su amma ta daure ta yi ciki ta ƙyale su. Yace, "Ya su mama?" Daman JAMB na zo rubutawa. Yace, "JAMB tun daga Kaduna har Lagos, kin yanke hukuncin kawo komawa karatun ne? Amma tabbas kin yi min.
Ma kan gata. Tace eh, dalilin da yasa na yi registration ne saboda ya zo da hutun yara kuma suna son zuwa Lagos hutu. Kaga nima in na yi jarabawa sai na huta na samu canjin yanayi can gidan su mama kuwa ba komai za mu ji daɗin zama ba, shiyasa kuma muka taho nan, ba komai za ɗebe wa yara kewa. My dear duk Hisba ta iso falon tana faɗin, ka san yau gajiyar da muka kwaso daban ce, kana buƙatar wanka da kwanciya da wuri don samun hutu. Nan ta ja hannunsa suka fice. Farida ta ranta yayi mummunan ɓaci, taji tamkar ta rufe Bahijja da mari, wai ita ce, wai ita waye da ita ta shiga tsakaninta da Dini, wai ta san yaushe suke da Dini kuwa tsintsiyar magan mari asali zata nuna mata gadara. Baki isa ba Bahijja, sai na kwato matsayina da kika ƙwace a gurin iyayen Dini, ƴan uwansa da kuma zuri'ar Dini, dukkansu nawa ne ba naki ba. Zaki koma inda kika fito, na yi miki wannan alƙawarin. Inda nan ta nufi kusa ta haɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya, zuciyarta na huci tana tafasa, yara ko suna ta tsalle-tsallen su, in sun gaji su kalli TV. Babba Audu na hidima da su, duk abin da suke nema ta kawo musu, dama ita gwana ce wurin harkar yara. Farida ce ta leƙo ta kwalawa Zulaiha kira ta taho kayan su Farida tace ta yada ta ɗauka su ta nufi ɓangaren baƙi wanda kwata-kwata ba haɗi yake da ɓangaren su ba ma. Zulaiha na riƙe da kayan Farida, Bahijja kuwa na ta da dana su Dini ƙarami tace yara ku zo muje inda zaku kalli pop yadda kuke so, don nan gurin Uncle Dini ya fito kashewa zai yi ya kuma labura can kuma inda kuke so ne zaku kalla. Kun san akwai cream kala-kala, biskin sweet, yara irin ku ina sun zo yes suka tafi suna tsalle suka bita da kalli. Farida tayi murmushi tace Anty Farida, ko za mu je ki ga masaukin ki, in yaso sai ki dawo in kina da buƙatar hira a nan. Murmushin dole tayi ta miƙe. Ta bita da ɓangaren ta kai su, wuri ne mai kyau, ba abinda babu a irin na jin daɗin rayuwa. Masaukin baƙi ne na musamman saboda ko ba Farida ba ma Bahijja a matsayin ta bata yarda wani ko wata suyi masaukin ɓangaren ta da Dini ba, saboda tana ga wannan sirrin su ne wanda suke gudanar da rayuwa daga ita sai shi. Wannan tsarin su ne tunda Allah ya azurta su da ita za su ajiye wasu, kuma duk abinda suke buƙata akwai shi wurin. Gida ɗaya ne amma sai dai fita daga wannan ɓangaren sannan aje wancan. Lokacin da suka isa, Bahijja ta kai wa Farida kayanta ɗayan ɗakin yayin da nasu Dini ƙarami ɗayan ɗakin, wanda suna kallon juna kowanne ɗakin da bayansa cikin sai falo mai matsananciyar girma. Hatta kicin akwai gurin. Bahijja ta kalli Farida tace ina ga kamar zaki fi sakewa ki huta da kyau a nan saboda sirrin yana da daɗi, musamman macen da tayi zama a gidan aure gidan kanta, wannan ƙaddarar ya raba ta da aure, to ina ga zama tare da wasu ko ɗakin wasu in ba ya zama dole ba zai zama mata matsala da takura, amma kinga a nan zaki sake tamkar yadda kika ɓangaren ki a Kaduna. Haka yaran ma zaɓin ki ne ki kasance da su ko ki bar su a nan nasu ɗakin, duk abinda kike so kuke buƙata zaku same shi, in hira ce ma kuna iya zuwa ciki muna nan ayi hira. Ina watsa kowa ya koma masaukin sa. Naji kin zo rubuta JAMB ko? Allah ka ba da sa'a, na ga dare yayi, ina ga kuma kuna buƙatar hutu kamar yadda mu kuke buƙata, don haka sai da safe. Farida tayi murmushin yaƙe wanda yafi kuka ciwo tace nagode da addu'ar ki da karramawarki, gaskiya zan fi son zama a nawa ɗakin da ɓangaren fiye da naki. Ina suka kalli juna ido cikin ido, alamar dukkansu suna fahimtar saƙon da suke bawa juna a fakaice. Farida ta fahimci Bahijja na son nisanta ta da mijinta ko da halin kaka, yayin da Bahijja ta fahimci tana son shigowa cikin gidanta da rayuwar mijinta ko ta halin ƙaƙa, wanda lokacin zai nuna ma nasara cikin su. Nan suka yi wa juna sai da safe. Bahijja ta juya ta fita, Farida ta bi ta da kallo tace ƙwarai ɓangare na da ɗaki na da naki ne ma da kuma masoyina da kike kwance min matsayin mijina. Dini Bahijja ta samu Dini a bayan kwance cikin Idonsa rufe, duk da yana jin daɗin ruwan yadda yake ratsa shi, yana ganin shi da tausayin jikinsa, amma wannan bai bashi kwanciyar hankali ba. Nutsuwa da yake buƙata. Abubuwan da yawa ke yawo cikin ƙwaƙwalwarsa. Shin taya za a soma ɓullo wa wannan sabuwar fitina da tashin hankalin da suka kunno wa cikin gidansa da rayuwarsa? Ya san halin Bahijja, zai share komai a gurinta, amma banda wannan da zai iya kiran wannan karon shine tashin hankalin sababi mai tsanani tsakanin su tun auren su. Kansu ya ɗau zafi sosai. Ya ji motsin shigowar Bahijja tana daure da tawul, ta tufke gashin kanta, ya zura mata ido yana kallon ta cike da so da sha'awa. Tana tafe tana yauƙi takun isa, jin daɗin take jikinta sai kaɗawa yake kamar rangaji. Tana juya manyan idonta da ke ƙunshe da abubuwa kala-kala, sai da ta iso dab da shi ya daƙe idonsa da kanta daga gare shi. Zama tayi gefe yayin da ta sa hannayenta cikin ruwan tare da shafar bayan sa da masa-masa. Tattausan yatsun bata ce masa da ƙala ba, sai da lumshe ido yana jin daɗin haka da wani irin sukunin zuciyarsa da jikinsa gaba ɗaya. Haƙiƙa ya yarda Bahijja ita ce farin cikinsa da kwanciyar hankalinta da duk wani sukunin nashi. Bahijja natsuwa ce sosai a tare da shi. Can yaji ta shigo cikin ruwa, ita ma ta kwanta jikin shi suna gogar juna. Ta kwanta da kai bisa ƙirjinsa, ta ji son sa na ratsa zuciyarta da ruhinta, yanda take jin bata da ta iya rabuwa da wani namiji sai shi. Hakanan tsananin kishin Farida taji yana cin ta a ranta. Cikin murya ƙasa-ƙasa ta fa dakakkiyar murya wadda ba wasa ciki tace, "Dini, ina son wannan daddaɗar rayuwar tamu ta cigaba da ina son wannan wutar soyayyar da ƙauna ta cigaba da ruruwa a zukatanmu. Ina son wannan shauƙin ya tabbata a tsakaninmu, wannan fahimtar na jin daɗin juna ya cigaba da har abada. Dini, bai fatan abin da zai taɓa raba ni da kai, kana fahimtar me nake faɗa? Fahimtar me nake faɗa ko?" To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya na, sai kun ji mu.